Wannan ita ce ainihin gadar da ake magana. To, ya sunan unguwar?
Ita ce. Hayin Ƙorama.
Hayin Korama. To, ai ga alama wannan gadan ma ta fi waccan kyawu ko?
Ta fi
Ta fi ta faɗi. Gaskiya ga alama kam, sai dai me ɗan gyare-gyare da ba a rasa ba ko?
Gaskiya.
Haka. Gida, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da yamma.
Barka da an yi lafiya.
Alhamdulillah, ya ayyuka?
Alhamdulillah, na ku aiki.
Lafiya lau, ya iyali?
Alhamdulillah.
To madalla. Ko za mu san sunan malamin?
Sunana Aminu Aliyu.
Aminu Aliyu. Nickname fa?
Aminu Ata.
Aminu Ata. To, wace unguwa ce wannan muke a yanzu haka?
Wannan gangaren Rahamawa ne can ƙasa, amma an fi sanin wurin da gadar Ɗanlami.
Gadar Ɗanlami. To, wato sunan yankin kenan Gadar Ɗanlami.
Ya, gaskiya gadar Ɗanlami aka sani.
Honorable Ɗanlami a Ɗanlami kenan ko wani Ɗanlamin daban?
Sani Aliyu Ɗanlami, wanda shine ina ga kwamishina ne yanzu.
Haka. To, alhamdulillahi. A ga mu mun zo akan wannan magana da mai girma Honorable Commissioner ya yi. Aƙalla za ta kai kimanin shekara nawa da yi?
Za ta kai shekara 2 da 'yan watanni gaskiya, ban tunanin ta kulle uku.
Haka. So ita wannan gadan ana ta ƙorafe-ƙorafen cewa akwai wasu matsaloli, akwai wani taimako dai da gada take buƙata. Ya wannan al'amari yake?
To gaskiya da kwai taimako, yanzu kaga yadda ruwa ya ɗaga. To ba wani taimakon da take nema, amma in aka ce maka ruwa an fara ruwa, ta fara ambaliya. To duk cikon da ke da kwai a nan wannan gada, nan da can, za ka tadda cewa duk abin nan, ruwan yana kwashe ƙasai. Daga ƙarshe sai in mu mun haɗa, mu mutanen unguwa an haɗa abin da aka haɗa, sannan sai a kawo ƙasa, sai a zo kuma sai a sake cikewa. To wannan shine babban matsalar dai wannan ita gada. Amma da ƙarshe akwai tunanin da muke yi. In Allah ya sa za mu samu wanda zai taimaka mu to aikin da za mu yi.
Wane irin aiki kuke tunanin za ku yi a kai?
To da ƙarshe dai da muka gaji da cikon, duk lokacin da aka yi ruwa, shine sai muka yi tunanin za a samo duwatsu a cike wa'annan ramin ga ramunan. Idan aka cike su sama kuma sai a yi kankare. Nan gaɓai da kuma can gaɓai, sai kuma nan gehe da gehe a sa rodiddika a taso da su, sai a yi wannan hannuwan gada kenan. Wannan shine gaskiya abin da muka fi so. Kuma gaskiya kaga kankaran da duwatsun kawo su ba ƙaramin aiki ba ne ba.
Aƙalla zai ci nawa dangane da kankaren da ainihin duwatsun duka da abubuwan dai da za a abin nan?
Gaskiyar magana ba mu taɓa ƙiyastawa ba. Amma gaskiyar magana dai zai dai ci siminti.
Zai ci siminti ko?
Kuma zai ci rodi, sai dai duwatsun irin kan kura ɗin nan su muke tunanin a samu a sa wurin. Idan aka sa wurin to insha Allahu aka bi ta da kankare tun daga nan inda muke tsaye ɗin nan har ta haura can. To insha Allahu mu mun riga mun gama wannan matsalar insha Allah.
To alhamdulillah. So yanzu baya ga shi Honorable Aliyu da yake ta wannan, Sani Aliyu Ɗanlami da yake ta wannan ƙoƙari, akwai wani ko wata ƙungiya ko kuma wasu al'umma na unguwa da suke taimakawa akan wannan gyaran wannan gada?
Eh, gaskiyar magana mu dai 'yan unguwar, dan da ko lokacin ina ga muka bi gida gida a lokacin, ok, lokacin da muka nemi wani zamu, ruwa ya kwashe ta kamar shekara 1 da rabi kenan. Waccan, a banda waccan damuna waccan ruwa ya kwashe ƙasar da aka yi cikon da ita. Mun bi har gida gida ma mun abun nan da kwai ma wanda ya ce a kai mashi cikon kuɗi, a kai mashi abin da aka tara shi zai kawo ƙasar, kuma haka aka yi ana ce mashi.
To yanzu misali banda mutane da dabbobi da ainihin al'ummomi da suke amfana da ita wannan gada, a iya ƙiyasta kamar misalin mutane nawa ko unguwanni nawa wannan gada take ma amfani?
Wannan gada da kake ganin ta.
Haka.
Da a ce za ka zo da safe lokacin da mutane suke hita kuma suke shiga, za ka san cewa tana da amfani, ba ƙaramin amfani take da shi.
Haka.
Musamman in kana so ka san cewa wannan gada tana da amfani, a ce an yi ruwa, ai da kwai 'yan mahayu waɗanda ake ƙetarawa, ka gane ko? Waɗanda in ba a yi ruwa ba ba su da ruwa ana ƙetarawa.
Haka.
To inda za ka san cewa da kwai mutane sai a ce an yi ruwa hanyoyin ba su hayuwa, ka gane ko? Sannan za ka tabbatar cewa nan da kwai jama'a.
Haka.
Da kwai motoci oba waɗanda ke wuce, mashina, mutane wanda suke tafiya ƙasa da masu keke.
Haka. To yanzu wane saƙo kuke da shi ga shi ainihin Honorable Sani Aliyu Ɗanlami akan wannan gada?
Saƙon da muke da shi a lokacin da tun da ya ba da aka yi wannan aikin, bai zo ya ga wannan aikin ba. Mun kuma so ya zo ya gani ya samu abin albarka. To bai samu zuwa ba, amma tabbas an ce ya turo wakilin shi, marigayi Auwalu Buba, tabbas ya zo ne ya same mu a lokacin.
Haka.
Ko ba gaskiya ba. To bayan wannan Mu saƙon da za mu aika wurin shi dai, mun gode, mun gode. Kuma yanzu wannan dai abu da muke nema shine a taimaka a yi mamu wannan kankaran da kan kuran nan da wannan hannuwan da za a yi na gadan nan. Dole sai an sa rodi. Ka san duk abin da aka ce an sa rodi, to sai ka tada haikarin talaka.
Haka Haka.
Ko ba gaskiya ba? Wannan shi ne.
To alhamdulillah. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya sanya ya ji ainihin wannan koke naku.
Masha Allah.
Masha Allah. Yawa.
Sai gida mu laɓe. Allah ran jihar Katsina. Mu sai gida mu laɓe. Allah ran jihar Katsina. Mu koma can jihar Katsina. Allah ran jihar Katsina. Katsinawa sai a ƙara shiri kuma daura wa a dage kafa. Allah ran jihar Katsina. Mu ma mun sami jiha Katsina. Allah ran jihar Katsina. Ba rawar can an ka ba da jihar.